Yana bayanin halascin yin mantuwa ga annabawa alaihi salatu wassalam fi amrul ibada, a cikin al'amarin ibada, ba al'amarin isar da saƙo ba. A sallah, azumi, sauransu za su iya mantuwa, amma Allah ce ga mutane babu kuskure, babu mantuwa a wannan wajen. Sai ce amma haka ɗin ma li ajr tashri, ana haka ne dan a shar'anta mana wasu abubuwa ɗin. Misali, in banda manzon Allah ya yi rafkanuwa a cikin sallah, ya za mu gane aikace yadda ake kabli da ba'adi? To amma manzon Allah ya rafkanuwa a sallah dan a shar'anta mana a aikace, sabai su gani, ya karantar da su babali su fahimta, mu kuma a koya mana. Haka wannan aikin ya faru shi ma, saboda in ta faru wani liman shi kenan. Saboda kun san wani liman akwai zafi, wani liman za ka shi yana da zafi, bai so ne shiga wani ba shi ba, ko ba haka ba? Yana cewa yana in ya san in ya tafi wani zai shiga ba shi, wani sai ya ci gaba da sallar da janaba tare da shi haka nan, saboda shi bai so wani je. Ina fata kun fahimci wannan abun. So da haka annaba sukan yi mantuwa saboda su kawo sabuwar shari'a ko kuma su shar'anta wani abu na shari'a. Allah samu dace. Abu na gaba, fa'ida ce bayan taharatul ma'il musta'mal, cewa ruwan da aka yi amfani da shi ragowar shi ma mai tsarki ne, shine alma'ul musta'mal. Mutum ya yi ruwa, yana ɗiba ruwa yana alwala da shi, to ragowar na wannan ƙoƙon yana da tsarki ko ya lalace? Ko mutum ya ɗiba ruwa ya yi wankan a janaba da shi, ragowar na bokitin yana da tsarki ko bai da shi? Ko kuma ya yi wanka haka sai ya zama jikin shi ya fito, to wannan da ke fitowa daga jikin shi ɗin shi mai tsarki ne ko mara tsarki ne? Kun fahimta? Malaman mazhab, wasu mazhabai suka ce ai ruwa musta'mal shi ma ya tashi aiki. Amma wannan yana nuna cewa to ga annabi ya shigo masallaci ruwa yana ɗiga a jikinsu kuma ruwan kan janaba ne, ya nuna ba najasa ba ne kenan. Dan da ai ba zai shigo da masallaci da najasa ba. Zai a ce a zo da kashi ana yawo da shi yana yarari a masallaci ne, ko fitsari yana yarari a masallaci? Ina fata kun fahimci wannan abun. Ba essential kenan kayan da aka sa su ma ba su lalace ba. Zan jawo ne sai mun taɓa haɗuwa da wasu haka samari ne masu wa'azi, me yasa ba sa zuwa sallah? Suka ce sai wani ce mun ai kayan shi ne wallahi yana ganin ba za su yi sallah ba. Na ce fitsari kai masu ko mene? A ba fitsari ya masa ba, sai na fahimci abu yaran da yake magana, tunda ba nan a kudu ne. Kun fahimta? Abu na fahimta irin ya ringa saduwa da mata kayan na jikin shi kenan, ko kuma ya ringa mafarki na janaba jiki kayan na jikin shi kenan. Da haka a tunanin shi da jahilcin shi su ma kayan sun zama masu janaba. Ina fatan fahimta. Su wannan kayan ba su da janaba. Janaba ba janaba najasa ce ma'anawiya ba hissiya ba. Akwai najasa hissiya, akwai ma'anawiya. Mecece hissiya? Kaman kashi da fitsari da kake gani ka iya tabawa. Amma ai an ce kafiri najasa ne ko innamal mushrikuna, to amma kuma shi kafin ya taba ka sai ka wanke wajen kenan. Ashe najasa ta mecece? Ta ma'ana ce. To haka janaba najasa ce, amma ta ma'ana ko hissiya? Ta ma'ana. Da haka yadda in kafiri taba ka ba za ka wanke ba, haka dan janaba ta kama mutum ba sai ya wanke wa'annan kayan ba. Haka ruwan da ya wanka dan ya taba kayan ba su lalace ba. Kun fahimta? Na san akwai sawa da suke tunanin haka din har yanzu, shi za muke wannan wa'azi din dan abu ya kai kunnen su. Sai ga mutum ba zai sallah wai shi sai ya je kayan su kenan, kuma ya yi mafarki da su, su ma kaga sun tashi aiki kenan. Kai Allah karawa mu da jahilci jama'a mala. Ai jahilci masifa ne.